من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To yau muna yinin Laraba, 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan kuma ya zo daidai da 13 ga watan uku, shekara ta 2024 miladiya. Kamar yadda aka saba a lokaci irin wannan, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, muna cikin Suratul Fath. Za mu tashi aya ta 10 insha Allah ta'ala. Allah ya ce innal ladzina yubayi'unaka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم، فمن نكث فإنما ينكث على نفسه، ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما.
Allah ta'ala ya ce innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa innama yankusu ala nafsihi waman awfa bima ahada alayhi Allah fasayu'tihi ajran azima. Wannan aya, kamar da muka fara tattaunawa akan ta jiya, tana magana ne akan bai'ar da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai'ar da ake ce ma bai'atu Ridwan, kamar yadda za mu gani a nan gaba. Allah ya ce innal ladzina yubayi'unaka, lallai waɗannan waɗanda suke maka mubaya'a, ay almu'minuna, mu'minai ake nufi, lokacin da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mubaya'a ta shajara, a ƙarƙashin wata itaciya, kamar yadda za mu gani nan gaba. To akan me suka yi wa manzon Allah mubaya'a? Al-Imam al-Baghawi a tafsirinsa ya kawo wani hadisi wanda Imam Ahmad ibn Hanbal ya fitar da shi a cikin Musnad nashi. Hadisin an karɓo shi daga Yazid ibn Abi Ubaidin. Ƙala yake cewa qultu li Salamata ibn al-Akwai ala ayyi shay'in bay'atum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yawmal Hudaybiyya. Yace na tambayi Salama ibn al-Akwai, sahabi ne shi, yana cikin wanda suka yi mubaya'ar. Ce na tambaye shi akan me kuka yi wa manzon Allah mubaya'a a Hudaybiyya? Qala alal maut. Sai ya ce mun masa mubaya'a akan mutuwa ne, ma'ana za mu ba da jininmu akan ɗaukar fansa in ya tabbata an kashe Sayyidina Uthman ibn Affan, kamar yadda muka yi bayani a jiya. Haka Salama ibn al-Akwa ya faɗa. Sana a wata ruwaya wadda ita ma Imam al-Baghawi ya kawo a cikin tafsirinsa, ya naƙalto cewa waɗanda suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mubaya'a sahabbai ne sun kai mutum 1,400, kamar yadda Jabir ɗan Abdullahi shi kuma ya ba da labari a hadisinsa cewa su 1,400 suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ranar da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mubaya'a a Hudaybiya. Kowannensu ya zo yi wa manzon Allah mubaya'a cewa ya ba da jininsa Akan sai an ɗauki fansa in ya tabbata an kashe Sayyidina Uthman. Sannan a wata ruwaya an nuna cewa sun yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mubaya'a ne akan cewa idan yaƙi ya kama tsakaninsu da mushrikai mutanen Makka, to za su tsaya filin yaƙi, ba za su gudu ba. Akwai sahabin da ya ce su kuma akan wannan suka yi wa manzon Allah mubaya'a. Shi ne Imam al-Baghawi yake cewa yadda za mu iya haɗa hadisan shi ne mu ce waɗansu daga cikin sahabbai sun masa mubaya'a akan cewa ba za su gudu ba, wasu kuma sun yi akan mutuwa. Kaga duka hadisan sun samu shiga kenan. To Allah ya ce waɗannan sahabbai wanda suka yi wa Allah, suka yi wa manzon Allah mubaya'a, inna ma yubayi'una Allah, to suna yi ma Allah mubaya'a ne. Manzon Allah shi ya shimfiɗa hannunsa, su kuma suka zo suna mubaya'a a kai. Sai Allah ya ce wannan mubaya'ar da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar sun ma Allah mubaya'a ne. Kaga wannan yayi daidai da abin da Allah yake faɗa a wani wuri cewa man yuti'ir rasula faqad ada Allah. Duk wanda yau manzon Allah da'a, to haƙiƙa ya ma Allah da'a. To kamar haka ne wanda yau manzon Allah mubaya'a kamar ya ma Allah mubaya'a ne. Shi ne Allah ce inna ma yubayi'una Allah, kamar suna yi ma Allah mubaya'a ne. Yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah yana saman hannunsu, allati bayi'u biha annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan hannun wanda manzon Allah ya dora kamar yana wakiltar hannun Ubangiji ne a wajen karɓar mubaya'ar. Allah ta'ala ya ce faman nakasa, duk wanda ya warware wannan mubaya'ar, fa inna ma yankusu ala nafsihi, to ya warware domin kansa, domin sakamakon warware mubaya'ar kan shi ne zai dawo. Wa man awfa bima ahada Allah, wa man awfa bima ahada alaihi Allah fa sawfa yu'tihi ajran azima. Amma wanda ya cika wannan mubaya'a ya tabbatar da ita bai warware ba, Allah ta'ala ce fa sawfa fa sayutihi ajran azima, da sannu Allah zai bashi wata irin sakamako, wani irin sakamako aziman wanda yake babba mai girma. Huwal jannatu, ita ce aljanna. To wannan shine sakamakon sahabban nan waɗanda suka yi wa manzon Allah mubaya'a a ƙarƙashin itaciya. Shi ya sanya ya tabbata a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya yi wa manzon Allah mubaya'a a wannan ranar to dan aljanna ne. A haka waɗannan sahabbai 1400 gabaki ɗayansu Allah ya musu alƙawarin aljanna a cikin wannan ayar. Da haka babu ɗan wuta a cikinsu. Kuma za mu ƙara ganin wata falalar tasa a nan gaba. To lokacin da manzon Allah zai tafi Makka bayan ya yi mafarki kamar yadda muka yi bayani, to manzon Allah ya yi la'akari da cewa mutanen Makka suna iya afka mashi, suna iya afka mashi. Da haka sai ya ƙara neman gudunmuwa wajen ƙananan ƙabilu wanda suke kewaye da Makka. Ya ba su goron tayi, ya ce su zo su taimaka musu su kama mashi za ya tafi Makka. To waɗannan ƙananan ƙabilu su kuma sai suka ƙi karɓa wannan kira na manzon Allah. To shine Allah zai ba mu labarin su kuma abin da suka yi wa manzon Allah. Allah ya ce me sai ya ƙulu laka?
سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا.
Na'am. Allah ta'ala ya ce sai ya ƙulu lakal mukhallafuna min al-a'rab shagalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim qul faman yamliku lakum min Allahi shay'an in arada bikum darran aw arada bikum naf'a Bal kana Allahu bima ta'maluna khabir. Allah ya ce sai ya qulu laka, da sannu za su ce maka ya kai annabi, al-mukhallafuna min al-a'rab, waɗannan ƙananan ƙabilun na Larabawa haulal Madina, wanda suke kewaye da Madina, wanda suka ƙi binka a lokacin da ka gayyace su cewa a zo a tafi Makka, za ku tafi ibada, su raka ku su kama muku. Ai allazina khallafahumullahu an suhbatika, wanda suka ƙi fita tare da kai ba su bi ka ba yayin da ka nemi fita tare da su zuwa Makka, khawfan min ta'arrud Quraish laka amul Hudaybiyya, suna jin tsoron kada Qurayshawa su afka musu a shekarar da aka tafi yaƙin Hudaybiyya ko sulhun Hudaybiyya. Allah ya ce to za su ce maka idza raja'ata minha, idan ka dawo daga can Hudaybiyya din, za su ce maka shagalatna amwaluna, kai haƙuri, abin da ya sanya ba mu bi ka wannan yaƙi ba, mun shagalci da dukiyoyinmu ne wa ahluna da iyalanmu, su ne suka shagaltar da mu, ba mu da waɗanda za su kula mana da dukiyoyinmu in mun tafi, ba wanda za su kula da iyalanmu in mun tafi, amma a yi haƙuri, fastaghfir lana, ka roƙa mana Allah gafara. Manzon Allah, Allah yake gaya musu cewa in ya dawo ga abin da za su ci. Abdullahi dan Abbas da Mujahid suna cewa waɗannan gabilu wanda ba su bi manzon Allah ba, akwai Banu Giffar, akwai Muzainata, akwai Juhaina, akwai Ashja, akwai Aslam. Su ne wanda manzon Allah ya ce ku zo ku kama mana mu tafi Makka, sai suka kiya saboda suna jin tsoron in manzon Allah ya je kafiran Makka za su gama da shi, da haka sai suka ƙi zuwa. Sai da manzon Allah ya je ya dawo, sai ga suna faɗar abin da Allah ya ce za su gaya mashi. Idan kun tuna, wannan sura an saukar da ita ne akan hanyar shi ta dawowa. To a nan ne ake gaya wa manzon Allah in ka dawo za su kawo maka uzuri, za su zo su ce iyalansu da dukiya ta hana su fita, amma a yi haƙuri a roƙa musu Allah gafara. Za su ce maka shagalanna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana, ka roƙa mana Allah gafara. Qala ta'ala mukazziban lahum, sai Allah ya maida musu martani dan ya ƙaryata su. Allah ya ce yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, ƙarya suke yi, harshen su yana faɗar wani abu daban, abin da ke cikin zuciyarsu kuma wani abu daban ne. Ma'ana abin da suke faɗa ba shine har cikin zuciyarsu ba. Da suka ce a roƙa musu Allah gafara, ƙarya suke, ƙarya suke. Ai da gangan suka ƙi zuwa. Mutum ya yi laifi da gangan sai ya ce a roƙa mashi Allah gafara. Kaga abin da suke faɗa ba shine abin da ke cikin zuciyarsu ba. Ƙul, sai Allah ya ce wa manzon Allah ka ce musu faman yamliku lakum minallahi shay'an in arada bikum darran aw arada bikum naf'a. To ku yanzu da kuka ki zuwa, gashi mun je mun dawo lafiya lau, to yanzu wa zai iya kare ku daga Allah idan Allah yana nufin wani abu na cutarwa ko na amfani ya zo gare ku? Kuna da wanda zai iya kare ku? Amsa babu, ba wanda zai iya kare su. Ashe da tun farko ma sun sani sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce bal kana Allahu bima ta'maluna khabira, lalle shi Allah ya kasance mai ba su labari ne dangane da abin da suka aikata. Allah ya san duk abin da ke cikin zuciyarsu, ya san abin da suka aikata. Allah ya shirya da mu. Me ya hana su zuwa? Allah ya ce bal zanantum.
بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا.
Allah ta'ala ya ce bal zanantum allan yanqalibar rasulu wal mu'minuna ila ahlihim abadan wa zuyyina zalika fi qulubikum wa zanantum zanna as-sau'i wa kuntum qauman bura. Allah ya ce bal, a jawaccan maganar cewa dukiya da 'ya'ya sun shagaltar da su, Allah ya ce a ji wannan magana ba ita ce magana ba. Abinda ke magana, zanantum, sun yi tunani ko sun yi zaton allan yanqalibar rasulu wal mu'minuna ila ahlihim abadan. Sun yi tunanin manzon Allah da mu'minan da suka raka shi ba za su dawo gida ga iyalansu ba har abada. Abinda suka ɗauka da manzon Allah ya ji duk za a kashe su a wannan yaƙi. Shi yasa sai suka ƙi zuwa, kaga da gangan suka ƙi zuwa. Abinda suke tunani in manzon Allah ya je kafiran Makka duk za su kama su karkashe su, ba wanda zai dawo a cikin su. Da haka sai suka ƙi zuwa dan kada abin su ma ya shafe su. Allah ta'ala ya ce wannan shine tunaninsu. Zalika wa zuyyina zalika fi qulubikum. Shedan ne ya ƙawata musu wannan tunanin a cikin zukatansu. Fahum kazibuna fi itizarihim, da ƙarya suke a wancan uzuri da suka ba da, ba gaskiya ba ne ba. Wazanantum zanna sau'i, sun yi mummunan tunani ne ga Allah mai girma da ɗaukaka, sun munana tunani ga Allah. Domin abin da suka ɗauka, Allah ba zai iya kare manzon Allah da sahabbansa ba su je su dawo lafiya. Kaga wannan mummunan zato ne ga Allah. Allah ta'ala ya ce wa kuntum qauman bura, sannan kuma su mutane ne wanda sun kasance halakakku ne, shi ya sanya ba su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da manzon Allah ya ce a zo a tafi ba. Allah ya ce mai gaba, wa man lam yu'min.
ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا.
Allah ya ce wa man lam yu'min billahi wa rasulihi fa inna a'tadna lil kafirina sa'ira. Allah ya ce wa man lam yu'min billahi wa rasulihi, duk wanda bai yi imani da Allah ba, bai yi imani da manzon Allah ba, Allah ya ce fa inna, to lalle mu, a'tadna lil kafirina sa'ira, mun tattalan makafirai azaba ta wutar sa'ira. Wutar sa'ira naran shadidan ko kuma naran shadidatu, wata irin wuta ce mai tsanani, wata irin wuta ce mai tsanani. Allah ta'ala ya ce ita ce makomarsu. Duk wanda ya ƙi yin imani da Allah, ya ƙi yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah ya ce mun masa tattalin wata irin azaba mai raɗaɗi a cikin wutar jahannama wadda ake ce masa sa'ira. Na'am, walillahi.
ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce walillahi mulku samawati wal ardi yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha. Walillahi mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da na ƙasai lillahi na Allah ne. Allah shine mai mulkin sammai, shine kuma mai mulkin ƙasai. Abinda Allah ya ga dama ya faru shi yake faruwa a sama ko a ƙasa. Yaghfiru liman yasha'u, yana yin gafara ga wanda ya so a cikin bayinsa. Wa yu'azzibu man yasha, sannan kuma yana yin azaba ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Kuma Allah ta'ala ya ma wani gafara ya ma wani azaba adalci ne daga wajen Allah, domin Allah baya zalunci. Wa kana Allahu ghafuran rahima, lalle shi Allah ya kasance Ubangiji ne mai yawan gafara liman yasha'u, ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Rahiman, haka nan mai rahama ne biman sha'a kazalika, ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Allah mai yawan gafara ne, sannan Allah mai yawan jin ƙai ne. Allah ya shirya da mu. Sai Allah ya ce mi sai ya ƙulu.
سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا.
To a nan bayan da manzon Allah ya dawo daga wannan tafiya da yayi, wanda kun ga asalinta ya tafi ne da niyyar ya je ya ziyara a Makka ya umara, amma hakan bai samu ba. Kafirai suka datsa hanya suka ce ba zai shiga ba. Ƙarshe aka zo aka yi waɗansu abubuwa guda biyu wanda duka wannan sura ta ba mu labarinsu. Aka zo aka yi bai'atul Ridwan, sannan aka yi sulhun Hudaybiyya. Akan hanya ya taho zai taho gida aka saukan mai da wannan sura. A ciki Allah yake ba shi labarin cewa waɗannan ƙabilu wanda ka nemi gudunmuwarsu suka ƙiya, in ka dawo ga abin da za su ce maka. To yana daga cikin albishir ɗin da Allah ya wa manzon Allah cewa su yi haƙuri su dawo gida, amma da sun dawo gida Allah zai buɗe musu Khaibara, wanda Khaibara gari ne na Yahudawa. Allah ya sanar da manzon Allah cewa za a ci wannan gari, Yahudawa za su yi saranda. Sannan duk abin da aka samu a Khaibara na dukiya, to sai Allah ya ce ya ba waɗannan mutum 1,400 wanda suka yi wa manzon Allah mubaya'a a bai'atul Ridwan. Da kaga da su kaɗai za a tafi kenan, su kaɗai ke da haƙƙi a ciki. To da aka dawo Madina, manzon Allah ya fara shirin tafiya Khaibara. Waɗannan mutane wanda suka ƙi bin shi Makka sai suka samu labarin cewa za a je Khaibara, kuma an masa alƙawari in an je Khaibara za a samu nasara. Wai kuma sai gashi yanzu sun taho wajen manzon Allah suna cewa a ba su dama a je da su. Kun fahimta? Shi da Allah ce sai yaqulul mukhallafuna idan talaqtum ila maganima lita'khuzuha zaruna nattabi'ukum. Allah ya ce sai yaqulul mukhallafuna, waɗannan dai wanda ba su bi ka yaƙi zuwa Makka ba, to in ka dawo zaka tafi Khaibara, sai yaqulu za su zo su ce maka idan talaqtum ila maganima, idan kana shirin tafiya inda zaka samo ganima, lita'khuzuha dan ka karɓo ta, shine Khaibara. Za su zo su ce maka zaruna nattabi'ukum, manzon Allah ai mana haƙuri, ai mana afuwa, a bar mu mu bi ku wannan yaƙi da za a. Mun fahimta? Allah ya ce yuriduna an yubaddilu kalaman lahi, wai nufin su shine canza maganar Allah. Wace magana Allah yayi? Shine cewa wannan ganima ta mutanen da suka je wannan yaƙi ne na Makka kawai. To su yanzu suka zo kaga an canza magana kenan. Shine Allah ce yuriduna an yubaddilu kalaman lahi. To sai Allah ya ce qul, ya kai annabi ka ce musu lan tattabi'una, har abada ba za ku bi mu ba. Kadhalikum qala Allahu min qablu, domin haka Allah ya gaya mana kafin wannan lokaci, ya ce waɗannan mutanen kaɗai da su za a tafi, da haka ba za ku bi mu ba har abada. Idan aka ce ba za a da su ba, fasa ya ƙulu da Allah ya ce za ka ji su suna cewa bal tahsuduna na, kuna yi mana hassada ne, ana yi mana baƙin ciki ne dan kar mu ma mu je mu samo ganimar. Allah ya ce bal kanu la yafqahuna illa qalila. Rashin fahimta ne ya sanya suke faɗar wannan. Yaushe an ce muku ga abin da Allah ya ce, to yanzu kuna sa a karya dokar Allah ne ko abu abin da kuke so? Kaga rashin fahimta ta addini ne ya sanya suke faɗar haka, cewa an musu hassada ne. Ba hassada bace ba, doka ce Allah ta'ala ya ba da. Mun fahimta? Allah ya shirye da mu. To sai Allah ya ce mi qul
قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون، فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا، وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما.
Allah ta'ala ya ce qul lil mukhallafina min al-a'rabi satud'auna ila qaumin uli ba'sin shadid tuqatilunahum aw yuslimuna Fa in tudi'u yu'tikumullahu ajran hasana wa in tatawallaw kama tawallaytum min qablu yu'adhibkum azaban alima. Allah ya ce qul lil mukhallafina min al-a'rab, ya kai wannan annabi ka ce masu waɗannan mutane wanda suka ƙi bin ka wancan yaƙi amma suka zo suna son a tai da su Khaibara, ka ce masu satudu auna ila qaumin uli ba'sin shadidin, ku yi haƙuri, da sannu za mu gayyace ku zuwa wani yaƙi da waɗansu mutane uli ba'sin shadid, masu tsananin ƙarfi. Za mu gayyace ku inda yaƙi kuke son a ci, to ku yi haƙuri, nan ba da daɗewa ba za mu gayyace ku wani yaƙi da za mu je mai tsanani. To wani yaƙi ne wannan wanda ake cewa ku zo za a je? Waɗansu malamai suka ce hum Banu Hanifa ashabul Yamama, ay qaumu Musailamatul Kazzab. Waɗansu malamai suka ce yaƙin nan ana nufin yaƙin da aka yi da wata ƙabila ana ce musu Banu Hanifa, mutanen Musailamatul Kazzab wanda ya fito ya da'awar annabtaka. Waɗansu kuma sun ce ba su ba ne ba, waɗansu ne. Allah dai a taƙaice ce in dai yaƙi kuke so to ba za a je da ku kai bara ba, amma ku zo za a je wani yaƙi da waɗansu mutane masu ƙarfi, in yaƙi kuke so sai a tafi da ku. Tuqatilunahum, in mun je sai ku yaƙe su, aw yuslimuna, ko kuma su musulunta su miƙa wuya. Fa in tu'i'u, in kuka karɓa wannan kiran kuka yi ma Allah da'a, yu'tikumullahu ajran hasana, Allah zai ba ku lada mai kyawu mai tarin yawa, min thawabi wal ganima, shine Allah ya ba ku lada sannan kuma a ba ku ganima. Wa in tatawallaw, amma in kuka kiya kuka juya baya, kama tawallaitum min qablu, kamar yadda a da kuka ƙi zuwa lokacin da za a ce Hudaybiya kenan ko, yu'azzibkum azaban alima, to Allah zai muku azaba, azaba mai raɗaɗi. To shine tayin da aka ba su. Mun fahimta? To lokacin da aka ce musu haka, to kuma sai ya zamanto a cikin su akwai masu lalura. To sai suka ce har da su wannan ko ban da su, sai Allah ya saukar laysa alal a'ma haraju.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتول يعذبه عذابا أليما.
Na'am, Allah ta'ala ya ce laysa alal a'ma harajun wala alal a'raj harajun wala alal marid harajun wa man yuti illaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa man yatawalla yu'adhibhu azaban alima. Allah ya ce laysa alal a'ma harajun, babu laifi ga mutumin da yake makahu, wala alal a'raj harajun, haka babu laifi ga mutumin da yake gurgu, wala alal marid harajun, haka nan babu laifi ga mutumin da yake kwance baya lafiya. Wannan duka babu laifi su in ba su je yaƙin ba. Wannan sai nuna mana makafi da kurame masu lalura jihadi ba wajibi ba ne ba a kansu. Allah ta'ala ya ɗauke musu. Wa man yuti illaha, duk wanda ya ma Allah da'a, wa rasulahu, ya wa manzon Allah da'a, fi ma amarahu bihi, cikin abin da ya ce ayi, wa qama bihi kama yanbaghi bi qadari istida'atihi, sannan yayi tsaye wajen yin abin nan da Allah ya ce ayi ko manzon Allah ya ce ayi bakin ƙarfinsa. Idh la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, domin Allah bai dora ma wata rai sai abin da take iyawa. To duk wanda ya haka, ya riƙe addinin nan da gaske, ya bi abin da Allah ya ce, ya bi abin da manzon Allah ya ce iya ƙarfinsa, ba ha'inci a ciki. Allah ya ce yudkhilhu jannatin, to Allah zai shigar da shi aljanna. Allah ya sanya mu cikin su.
Tajri min tahtiha al-anharu, wadda ita aljannai ƙoramu suna gudana a ƙarƙashinta. Wa man yatawalla, wanda kawai juya baya daga yi ma Allah da'a, ya juya baya daga yi wa manzon Allah da'a, yu'azzibhu azaban alima. Allah zai ɗanɗana musu wata irin azaba matsananciya mai raɗaɗi. Allah ya tsare mu. To wannan shine sakamakon wanda ya karɓa kiran Allah da na manzansa, da kuma sakamakon wanda ya bijire. To bayan nan yanzu kuma Allah mai girma da ɗaukaka zai yabi waɗannan sahabbai wanda dai suka yi wa manzan Allah mubaya'a a ƙarƙashin wannan itaciya, zai faɗi darajarsu da kuma matsayinsu a wurin Allah mai girma da ɗaukaka. Allah ya ce mi laqad radiyallahu.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Allah ya ce lalle haƙiƙa Allah ya yarda da waɗannan mu'minan idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, a lokacin da suke maka mubaya'a ƙarƙashin wata itaciya. Fa'alima ma fi qulubihim, Allah ya san abin da ke zukatansu. Fa anzala sakinata alaihim, sai Allah ya saukar da natsuwa tattare da su. Wa asabahum fathan qariba, sannan ya hada su da wata cin nasara wadda take ta kusa. To waɗannan sahabbai su ne waɗanda suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mubaya'a. Sa'id ibn Musayyib, ɗaya daga cikin magabata, yana cewa haddasani abi annahu kana fi man baya'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama tahta ash-shajara. Qala falamma karajna min al-ami muqbil nasinaha falam naqdir alaiha. Sa'id ibn Musayyib yana magana akan wannan itaciya wadda Allah ta'ala ya ambata a cikin wannan ayar. Allah ya ce tahta shajara, ƙarƙashin itaciya. To wannan itaciya an ce hiya samuratun, wata itaciya ce wadda ake ce ma Samura da Larabci. A ƙarƙashinta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna, su kuma sahabbai suka zo suna yin mubaya'a. Wa hum 1300, su mutum 1300, wa akthara, ko fiye da haka, shine kamar yadda muka ce da 400. Summa baya'ahum ala an yunajiza quraishan wa alla yafirru min al-maut. Sun wa manzon Allah mubaya akan za su fito na fito da Quraishawa akan Sayyidina Uthman, sannan kuma ba za su gudu daga filin yaƙi ba. To wannan itaciya wadda aka yi wa manzon Allah mubaya'a, kamun shekara ta kewayo, Sa'id ibn al-Musayyib ya ce mahaifinsa ya gaya mashi da shekara ta kewayo, kun ga a yarjejeniyar da aka yi, ai an ce manzon Allah ya tafi sai shekara mai zuwa ya dawo. To shekarar da ta kewayo, manzon Allah da ya taho da mutanensa za su je su yi umara. Da suka zo daidai Hudaybiya din, waɗansu sahabbai suka ce bari mu duba mu ga itaciyar nan da aka yi mubaya'a a ƙarƙashinta. Yace sai ta ɓace musu itaciyar, sai suka kasa gane ta. Suka duba, suka duba, sun manta, saboda itatuwa ne a wurin da yawa. Sai waɗansu ce ga ta nan, waɗansu ko ba su ce a wannan ce, sai itaciyar ta ɓace. Da haka tun daga ranar ba wanda zai iya ce ma ga itaciya.
Wannan kuma akwai hikima ta Ubangiji cikin batar da itaciyar, domin da ba a batar da ita ba da ƙila yanzu waɗansu suna zuwa ana ɓallon ganyenta ana cewa yana maganin kaza ko yana kaza, wanda kuma bai tabbata haka ɗin ba. To sai Allah ta'ala ya batar da ita shikenan. Mun gane waɗannan mutane wanda suka yi wa manzon Allah mubaya'a, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dama sun zo wanda suke bayanin falalarsu da matsayinsu. Daga cikin hadisan akwai hadisin Jabir ɗan Abdullahi. Jabir ɗan Abdullahi ya ce ƙala lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yawmal Hudaybiyya antum khairu ahli al-ardi wa kunna alfan wa arba'a mi'a walau kuntu ubsiru al-yawma araitukum makana shajaratin. Anas Jabir ɗan Abdullahi yake gaya ma almajiransa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a ranar Hudaybiya ɗin nan, manzon Allah ya ce mana antum khairu ahlil ardi, ku ne mafi alkhairin mutanen da ke rayuwa a bayan ƙasa. Jabir ɗan Abdullahi ya ce mu mutum 1,400. A lokacin ya makance bai gani. Jabiru ya ce da ina gani da na kai ku inda wannan itaciyar take. Haka Jabiru shi lokacin ya makance, amma shi yana ganin da za a je da shi wurin inda yana gani zai iya nuna itaciyar. To waɗansu masu idan ma sun je sun kasa gane ta. Mun gane? Sannan ya zo a hadisin Jabir cewa an tambaye shi kam kanu yawmal Hudaybiyya, ku nawa ne a ranar Hudaybiyya, ranar da aka yi mubaya'a? Ali sai ya ce kunna arba'a asharata bi'a, mu 114 ne, yana nufin 1400. Fa baya'anahu, muka yi masa mubaya'a, wa Umar akizun biyadihi tahta shajarati wa hiya Samura. Manzon Allah ya Sayyidina Umar ya tara wani reshen itaciyar inda manzon Allah yake zaune, akwai wani reshe wanda ya saddu haka. Sayyidina Umar ya sa hannu ya riƙe mai shi haka. Mutane kuma suna zuwa suna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mubaya'a. Yace wa hiya samuratu, wannan itaciya Samura sunanta. Fa baya'anahu gaira Jadda ibn Qais al-Ansari iktaba tahta badani ba'irihi. Yace mu dake wurin nan duk muka yi wa manzon Allah mubaya'a banda wani mutum guda ɗaya ana ce mashi Jaddu ibn Qais al-Ansari. Shi kuma kawai munafiki ne, ya ga bai iya wannan mubaya'a sai ya sulale ya tafi. Shi kadai ne wanda bai mubaya'a ba. Shi yasa a wani ruwaya manzon Allah kuma yake cewa duk wanda ya bai'a ɗin nan zai shiga aljanna banda mai jan raƙumi. Da suka bincika sai suka gane mai jan raƙumin nan wani balaraban ƙauye ne, shi kuma hanya ta biyo da shi sai ya iske ana mubaya'a, sai ya tsaya, ce me ake yi nan? Ya ce to a mubaya'a ake wa manzon Allah kaji kaji. Sai ce to ai ni raƙumi na ya ɓace shi na fito nema. Sai ya ce in tai neman raƙumin nan nawa ya fi min alkhairi da in tsaya wannan mubaya'ar. Sai ya kaɗa ya gaba. Kaga bai da rabo. Manzo Allah ce kowa zai shiga aljanna banda mai jan raƙumin nan. Sai suka gano shine mai jan raƙumin. Shi kuma ya zo ba rabon shi, da sai ai mubaya'ar da shi, da shi kenan ya shiga wannan babban kundi na manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma da yake bai da rabo sai ya ce a shi dai a bar shi kawai ta neman raƙuminsa wanda ya ɓace. Sai aka bar shi ya tafi. A cikin wannan aya Allah mai girma da ɗaukaka ya ce waɗannan muminai ya yarda da su. Laqad radiyallahu. To kuma daga nan ne ma ita wannan bai'ar ta samu suna ake ce mata bai'atu ridwana, bai'ar waɗanda Allah ya yarda da su. Kaga duk sahabin da ke wurin nan ya shiga cikin waɗanda Allah ta'ala ya ce ya yarda da su. Sannan kuma Allah ta'ala bai tsaya nan ba, sai ya ce fa'alima ma fi qulubihim. Allah ya san abin da ke cikin zukatansu. To kun ga wannan ayar Ahlus sunna wal jama'a suna hujja da ita wajen maida wa mabiya addinin Shi'a martani Akan sharri da ƙagen da suke yi cewa sahabban manzon Allah sun yi ridda bayan rasuwar manzon Allah. Domin idan Allah ya ce ya yarda da kai, ai an gama labari kuma. Bai yiwuwa Allah ya ce ya yarda da kai yau, gobe kuma ya dawo ya ce bai yarda da kai ba. Allah baya haka. Idan Allah ya ce ya yarda da kai, to an gama. Idan Allah ya tsine wa mutum, an gama. Shi yasa duk waɗanda Alƙur'ani ya tsine ma, har Alƙur'ani ya gama sabka ba a dawo aka ce an gyara da su, an shirya da su ba. Waɗanda Allah ya ce ya yarda da su, har Alƙur'ani ya gama sauka ba a dawo aka ce an yi faɗa da su, an ɓata da su ba. Kuma idan da a zuciyar sun ɓoye munafunci kamar yadda 'yan Shi'a suke faɗa, sai Allah ya ce fa'alima ma fi qulubihim, Allah ya san abin da ke cikin zukatansu. Da haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutanen kirki ne, abin da suke faɗa game da su ba gaskiya ba ne ba, ƙarya ne da cin mutunci da wulaƙanta addinin Allah. Allah ya tsare mu. Sannan Allah ya ce fa anzala sakinata alaihim, sai Allah ya sabkar da natsuwa akan su waɗannan sahabbai a lokacin da suka yi mubaya'a ɗin nan. Suka samu natsuwa, suka gamsu da matakin da manzon Allah ya ɗauka na yin sulhu da mutanen Makka. Wa asabahum fathan qariba, sannan kuma Allah ya datar da su suka yi dace da wani buɗi ƙariban na kusa a madadin wancan buɗi na Makka. Wannan buɗi na kusa shine Khaibara. Sai Allah ya ba su nasara suka je suka shiga Khaibara. Khaibara garin Yahudawa ne. Mutanen Yahudawan nan gaba ɗaya suka yi saranda. Manzon Allah ya cinye ƙasar, aka amshi gonakansu na dibino da dukiyarsu aka raba a matsayin ganima. Wanda sahabbai ba su taɓa samun ganima mai tarin yawa ba kamar abin da suka samu a yaƙin Khaibara da aka yi. Shine Allah ta'ala ya ce fa asabahum fathan qariba. Allah ya dacar da su da wata irin buɗi babba shine cin Khaibara. Wa maganima kasira.
ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما.
Wa maganima kasiratan, sannan kuma ga ganima mai tarin yawa ya akuzunaha wanda suka samu a Khaibara din. Wa kana Allahu azizan hakima, lalle Allah ya kasance mabuwayi sannan kuma ya kasance mai hikima ne. Duk abin da yayi akwai hikima a ciki. Kaga yanzu su suna kallon a Hudaybiya an samu matsala, suna ganin sulhun da aka yi kaza da kaza, amma da suka dawo kuma abin sai ya zama musu alheri. Kaga hikimar da ke cikin aikin Allah kenan. Wannan sulhun da aka yi a yadda aka yi shi akwai hikimomi na Ubangiji da dama. Kuma daga baya hikimomin suka dinga bayyana, sai ga suna gane cewa abin da aka yi a sulhun Hudaybiya ɗin nan shine daidai kuma shine cin nasara ga addinin Allah ɗin. Da haka duk abin da Allah ta'ala zai yi to za a ga akwai hikima a ciki. To bayan ganima ta Khaibara ga kuma wata ganiman nan Allah ya ce mi.
وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين.
Na'am.
ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما.
Wa'adakumullahu maganima kasiratan ta'khuzunaha fa'ajjala lakum hazihi wa kaffa aydiyan nasi ankum walitakuna ayatan lilmu'minina wa yahdiyakum siratan mustaqima. Allah ya ce wa'adakumullahu maganima kasiratan ta'khuzunaha, sannan kuma Allah ya muku alƙawarin waɗansu ganimomin kasiratan masu yawa ta'khuzunaha wanda za ku samu a nan gaba bayan Khaibara din. Bayan Khaibara aka zo aka yi Hunaini, aka yi kaza, aka yi kaza, har aka yi Fathu Makka, shine babban cin nasara din. Kaga wannan duk alƙawari ne Allah yake musu kafin abin ma ya faru. Amma fa'ajjala lakum hazihi, amma ita wannan ganima ta Khaibara to ita Allah ya kawo muku ita kusa.
Da haka ana dawowa daga wannan sulhu ba daɗewa ba kuma sai aka fita Khaibara. Da haka ita Allah sai ya kawo ta kusa, amma sauran futuhat ɗin su waɗansu an kai su gaba. Duk yaƙe-yaƙen da aka yi musulunci ya samu nasara sun shiga ciki. Yaƙin Hunain, Fathu Makka, har ma bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaƙoƙin da musulunci ya dinga yi da Banu Salima da Banu Hanifa da yaƙin Farisa da yaƙin Rum, duk aka yi ta samun nasara, duk sun shiga ciki alƙawarin da Allah ta'ala ya wa musulmai cewa za su samu cin nasarori a nan gaba. Shi ya sanya shi wannan sulhu Hudaybiya ya zama mabuɗin cin nasarorin addinin musulunci. Sannan wa kaffa aidiyan nasi ankum, sannan Allah ya muku wata ni'ima ku ba ku sani ba, shine Allah ya riƙe hannun maƙiyanku a kanku. Lokacin da manzon Allah baya nan ya tafi, an ce Yahudawa sun yi shirin su faɗa wa iyalan manzon Allah da sahabbai wanda suke a Madina, saboda sun ga Madina yanzu ba kowa, duk sojoji an tafi tare da manzon Allah. Sai suka yi nufin su afka musu, sai Allah ya riƙe hannuwansu, Allah ya hana su, Allah ya jefa tsoro a cikin zukatan, sai suka kasa yin komai har manzon Allah ya dawo. Wali takuna ayatan lil mu'minina, kuma Allah ta'ala ya yi haka ne don ku zama aya ga mu'minai masu imani, fi nasrihim, a wajen cin nasararsu, ai amaratun ya'rifuna biha sidqir rasul sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya zama wata alama wadda mutane za su gane haƙiƙanin gaskiyar manzon Allah. Kaga shi kansa wannan abin da ya faru ya zama aya ga mu'minai, wadda take ƙara sanya musu imani da yadda da cewa lalle Allah ya aiko manzon Allah. Wa yahdiyakum siratal mustaqima, sannan kuma Allah ya shiryar da ku zuwa ga tafarki wanda yake miƙaƙƙe, shine tafarkin dogaro ga Allah da mai da al'amari ga Allah mai girma da ɗaukaka. Kaga wannan duk ya samu ne sanadiyar wannan bai'a ko kuma wannan sulhu na Hudaybiya da aka yi. Da haka ya zama alkhairi ga musulunci da musulmai gabaki ɗaya. Allah shiryar da mu. Allah ce ne wa ukhra.
وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا.
Allah ya ce wa ukhra lam taqdiru.